To, anti mai infection, ko in ce souvenir uwar giveaway. We had our differences back then and I decided to make peace with you. In gyara alaƙata da Allah, in gyara alaƙata da mutanen gari waɗanda na san na taɓa and all that. I personally made a video. Faɗar Annabi ne, in a inda ka ci mutuncin mutum, ka dawo a that same spot, ka zo ka kai restoring mutuncin mutum. I went back to social media. Kusan kan cewa ba da haƙuri ba ƙaramin abu bane. I still went ahead na baki haƙuri. Na yi video, ga bidiyon, bari in sa muku.
Wannan bidiyo naki ne, Sayyada Sadiya Haruna. Ina neman afuwarki, ina neman yafiyarki akan abubuwan da suka faru tsakanin ni da ke a 'yan kwanakin can da suka shuɗe. Sadiya Haruna a wa'in.
Da na baki haƙuri, sai kika kira mamanki. Da kika kira mamanki, ga bidiyon nan. Na yi stitching bidiyon.
Iya, insha Allah. Za ki iya, insha Allah. Kina ji na? Ce to ya za ta yi ta ba wa iyayena haƙuri? To yanzu nan a nan Saudiya mun idar da sallar la'asar kenan. Shine na yi tunani, na ce bari in nema mata yafiya a gurinki.
Da bakinta kuka ji ta ce bari ta nema mai yafiya a wajen mahaifiyarta. Ta ce ta yafi. Ta zo idan na yi bidiyo, ku dinga, ba za ku iya ganin date ɗin ba, ku ga date ɗin, ku dinga duba time frame ɗin. Me ta sa? My new baby girl da heart. Kun ga ɗaya? Da na tashi bayan nan, ban yi ƙasa a gwiwa ba. Na je ni Bauchi. Gashi nan, na je ni Bauchi gidan su marigayi. Da na je na bawa iyayen shi haƙuri. Suka yi na'am da haƙuri na, suka ji daɗi, suka sa min albarka. Kuma har yau har gobe, idan ana biki ko wani taro a gidan, wallahi azim sai an gayyace ni. Mutanen kirki, Allah Ubangiji ya ji kan Nafi'u, ya rahamshe shi, ya sa ya huta. Na yi haka ne bana tsoron ki ko kaɗan, lala lala bana tsoron ki, amma shi ba zai yiwu ba muna kusa da rami kuma muna cin dusa. Ni fa taubatan nasuha ne. Shi yasa kika ga bana shiga sabga kowa. Duk wanda na san na mai, ni na ce ya yafe min, amma ku ba ku taɓa tunanin a zuciyarku ko a kanku kun fi ƙarfi. Gani kuke Allah ya ara muku wata dama, kamar Allah ba zai jarabce ku ba ko abu makamancin haka. Shi yasa kike ganin ke kin fi ƙarfi ki fito kin ci min mutunci. You kept on bullying me up and down. Kina tunanin manipulation ɗinki, 'yan arewa ba su gane manipulation ɗinki ba. 'Yan arewa sun riga sun gama da manipulation ɗinki. Wannan aure kika yi, da kika yi auren ƙaryan nan, na sake fitowa gashi nan. I congratulate you. Ba irin warning, ku dinga duba time frame ɗin. Ku dinga duba time frame ɗin. Ba ni da, I don't have issues with you whatsoever, ba kya gabana. Bayan abin da ya faru da ni, kika zo kika yi wannan bidiyon saba sabulin, gashi nan.
Ladungo fa, ban gane me yake tafiya a nan gurin ba. Ladungo! Me kike tun ɗazun? Ban gane saba sabulu ba. Saba sabulu kuma a ina? Ladungo, ba je waya a hannunki. Kin duba ko ina ba kyamara? A matsayina na ƴar uwarki mace, ki buɗe in ga halin da kike ciki mana, Ladungo.
To, ire-iren videos ɗin nan da yawa, wanda ka zo ka ce ya ka mai abu, ka ce ya haƙuri ya yafe maka, sai ya koma yana yaƙarka ta ƙarƙashin ƙasa. Sadiya Haruna, shame on you. Ke munafuka ce and you are a fucking manipulator. Kuma kin yi asara. Abinda na zo in gaya miki kenan. Mutane ba kwa min adalci. Idan mutum ya taɓa ni, ku bar ni kawai mu yi ni da shi. Amma kin ci darajar watan azumin Ramadana, kin ci darajar Allah, kin ci darajar ma'aiki, kin ci darajar waɗanda nake ganin mutuncinsu. Wallahi tallahi shi yasa zan yi shiru. Saƙona na ƙarshe kenan gare ki iya azumin nan. Matara bayan azumi. Sai magana na ƙarshe, da Allah ya tashi kama ki, sai ya fitar da tsuliyar Best Choice a waje.
Bayan kin gama min dariyan nawa, sai Allah ya hana ki zaman aure, sai ya fitar da tsuliyar mijinki a waje kowa ya gani. I'm sorry to say, Best Choice, ba ni da issues da kai. Idan maganan nan ta maka zafi, ka yi haƙuri. I'm not directing it at you, stray bullet nake bata. Ba abin da ka taɓa yi min, sai dai in ce Allah Ubangiji ya saka maka kai ma akan abin da aka yi maka. Yauwa, ki daina cewa wai sai da bidiyon Best Choice, sai da nawa ya fito kika gama dariya, sai Allah ya tona asirin ki, sai namijinki ya fito. Shame on you, lowly creature, low life idiots.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
So akwai maganganu da yawa, amma insha Allahu zan yi ƙoƙari in takaita shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Halimatu Sadiya, amma an fi sani na da Sayyada Sadiya Haruna. Ina so in yi addressing ɗin wannan issue da yake faruwa tsakanina da Babiyana. Saboda mutane da dama suna kirana wanda nake kallon mutuncinsu, kuma ina kallon wayanda nake kallon mutuncinsu, ina kallon comment section ɗinsu, suna ce mun, "What is the cause of this problem? Sadiya, why are you doing this? Sadiya, me ya faru?" So ga wanda bai sani ba, issue ɗin ne zan yi addressing. Akwai maganganu da yawa, amma zan takaita shi. So Babiyana 'yar garin Kano ce ko ba 'yar garin Kano ba, I don't know. Amma ni ban san Babiyana ba, Babiyana ba ta sani ba har rana izuwa ta yau da nake gaya muku. Mun kai azumi 15 a bakin mu 2026, ba ta taba kallo na ido da ido ba, ni ma ban taba kallon ta ido da ido ba. Kawai kwasam sai na tsince Babiyana a social media tana bullying ɗina. Dalilin da yasa tana bullying ɗina, lokacin mun samu issue da wata ne, sai ta shiga mu watan faɗan. Bata san me ya haɗa mu ba, bata san komai ba. Sai ya zamana a tun lokacin da take taɓa ni, duk wanda Babiyana za ta kalla na samu issue da shi, to za ta bi ni, ta je za ta bi sa, ta je ta yi abotan ƙarya saboda a haɗa kai a ci min mutunci a social media. So Babiyana ta fi 3 years tana ci min mutunci, ban taɓa tankata ba na miskara zarratin. A cikin cin mutuncin da Babiyana take mun, bari in irga muku kaɗan daga ciki. Na farko, ta ce mahaifiyata mabaraciya ce, tana zama a Legas a gindin gada, wani kwarto ya zo ya yi mata ciki, sai ta haife ni a Legas, sai ta gudu Maiduguri, sai ta je ta aure wani wanda take kiran shi makaho, mahaifina kenan. Sannan na biyu, ta ce min ni shegiya ce, ban san da ubana ba. Na uku, ta ce mahaifina makaho ne, bayan a Maiduguri babu wanda bai san mahaifina ba, police ne, da kafafuwansa da idonsa har yanzu yana tafiya. Sannan ta kuma da cewa wai ina da sida. Ban ma san menene ma'anan sida ba, sanda na tambaya aka ce min wai HIV ne. Sannan ta kara da cewa arzikin da ma na yi kuɗin jini ne, sannan kuma na sayar da koda na ne guda ɗaya. Ni ban ma san koda a jikin mutum ɗaya ne ba ko biyu. Babu irin cin mutuncin da bata nuna mun ba. Wannan kaɗan daga ciki kenan. Amma guess what? Ban taɓa kula Babiyana ba. Sai rana ɗaya, I think 2023 to 2024, something like that, na manta, sai na tafi umra. Da na tafi umra, kwasam sai na ci karo da bidiyon Babiyana da tana kiran suna na, "Sayyada Sadiya Haruna, na saba miki, na miki laifi, ki yi haƙuri, yau ɗin nan ina neman tuba a gare ki." Saboda mama na, she is aware of what Babiyana she is doing. Na ce, "Babiyana, idan na yafe miki fa haƙƙin mahaifiyata, I have to call my mom and beg her that wannan yarinyar da she has been bullying me for good 3 years of her life, Allah ya shiga mata zuciya kuma ta ce in yafe mata. Dan Allah momsy," because haka muke kira mamanmu, "momsy, ke ma ki yafe mata." Ta ce inda bata sani ba. Na ce, "Dan Allah ki haƙuri ki yafe mata," can da har ta shiryu ta daina. Saboda ba ni kaɗai Babiyana take taɓa ba, ta taɓa ma Nafiyu mamaci. Ta ce Nafiyu yana threesome, wanda yanzu suna wannan, me sunan yarinya da take prison da ta kashe shi ne ko yaya ne, wai ana zargin ta, ko me sunanta? Cucu ne ko something like that. Ta taɓa
Sama M Inuwa ba da babu irin zagin da bata ma Sama M Inuwa ba, ta sa mata suna uwan gale. Na san yawancin ku da dama da kuke kira na kuke ce, "Why won't I go and sue her?" Sunaye take bamu. Ni ta ce mun mai sida, that's mai HIV. Samha ta ce mata uwan gale, da mutane da dama, wanda wannan kaɗan daga ciki ne da na gaya muku. So da na kira mum ina, mum ina ta ce, "To, babu damuwa, Allah ya sa mu dace. Cin da kina gaban Allah yanzu, Halima, ina tsoron mutanen nan. Ki je bakin Ka'aba, ki je ki ce, ya Allah, wannan baiwar kan da ta ci mutunci na, ta ci mutuncin iyayena, ta yi min sharri, ta yi min kage, idan har da gaskiya ne ka shiga zuciyarta kuma ta nema sulhu da gaskiya ne, Allah na yafe mata. Amma idan ba da gaskiya ba ne, Allah ka tura mata aniyanta zuwa kanta." Yanda mahaifiyata ta umarce ni da na je dawafi da daddare, haka nan ne ne wannan addu'an na dangana wa komi ma Ubangiji. To your greatest surprise, my viewers, ina zuwa Najeriya da sati 3 sai ga tsiraicin Babiyana ya fito duniya. Tsiraicin Babiyana yana fitowa duniya, ina ɗaya daga cikin waɗanda na kira Babiyana da nake ba ta addu'o'i idan za ta cire hassada da ƙyashi, ta zauna ta dasa kyamara ta faɗa gaskiya, har addu'a sanda na bata. Amma ban san ashe ta yi min shiga shiga na kunnama ba ne. Lokacin ina auren wani ana ce mishi Best Choice. A lokacin tsirecin su ya fita tare. Bata tuna da nata ba, ta dinga bullying ina. I was depressed. Trauma da nake fama da shi a reality, my mental health is not stable. Babiana have been ta kara koma kuma tana bullying ina. Why? Because lokacin an kalla zalmalulun mijina a lokacin kenan da nake auren sa. Aka ce mai abun faɗa baya faɗa. So sai na ɗauka wannan Hausan. Lokacin ina tare da mijina kuma muna da abun faɗa, muna da abun faɗa. So no need in yi faɗa. Za a zo a yi mun gori a ce banza kyan da mijinki gilli sha sha sha, wanda yake zina yana zinansa in mata waya. So I decided in yi shiru for my mental health. Guess what, my people? Da zan yi aure, zan koma gurin da auren ya mutu kenan, ni da Best Choice. Zan koma gurin the father of my only child, Nana Khadija. Then I decided in cire komai a raina. Why? Because I want to move on with my life. Sai na zo na kafa live, ina cewa, ina ba da example. Ai mutane kuna raina ƙaramin haƙƙi, most especially a social media ɗin nan, a TikTok. Ku je ku yi ma mutane comments ɗin banza, ku dasa kyamara, to ku ji tsoron haɗuwanku da Ubangiji. Ba ku ga example yadda Allah ya yi akan Babiyana ba? Na kara da cewa duk da cewa ma na yafe mata, amma kuma ai abun kunya ya yi mata yawa, yanzu me amfaninta a duniya? That is all I said. Babiyana, she keep on bully me again on social media. Ta fara saboda na yi kwatance da su su uku ne, da shi tsohon miji nan Best Choice, da Hafsa Baby, da ita Babiyana. Kuma kwatancen da ne a kansu ba ƙarya ba ne, kowa ya gan tsirecinsu a nan social media. Ni nawa ma saboda haƙƙi, in ka taɓa wancan ka zauna lafiya, ka taɓa wancan ka zauna lafiya, akwai mutumin, akwai kayan ubangijin da baka isa ka zauna lafiya ba. Babu yanda za a yi kana mijina ka zo gidana kuma ka kwana da wata akan gadona, ko in ce ka yi zina akan gadona, kuma ni ina umara, kana tunanin Allah zai rufa maka asiri. Sai ne kwatance da su, kuma kowa ya gan bidiyon su, ba ƙarya ne ba, ba sharri ba, kowa ya ga tsirecin su a social media. Sai Babiyana ta ci gaba da zagi na. To yanzu bani da abun kunya, bani da abun faɗa. Shi yasa ni kuma wannan karan na fito in nuna wa Babiyana ni yar halakce. Kuma na sanar da mahaifiyata wannan matan fata kuma yin abinta. Ta ce, "Ki haƙuri Halima, ki barta da Allah, ina nan ina miki addu'a." Ni kuma sai na ga na kasa haƙuri. Na ce, "Mom, sai ki haƙuri in mayar mata da martani." Ta ce, "Amma kar ki zage iyayenta kuma kar ki mata sharri, saboda duk abin da kika faɗa za ku maimaita shi a gaban Ubangiji." Na ce, "Insha Allah." Kada ki yadda ki tafi da hakkin wani gurin Ubangiji. Na ce, "Insha Allah." To yan uwa, abin da yake faruwa kenan. Babiyana, duk mutumin da ya baki shawara ki faɗa da ni a wannan stage ɗin da muke, to wallahi wannan mutum ba masoyinki ba. Kuma idan kika bar wannan faɗan, wallahi gagaran ki ne, ba haƙura kika yi ba. Ni da ke za mu gan waye ya fasa. A lokacin da bana son kula ku saboda ina auren wannan gilli mai bakin zalmalulu wanda ban isa in fito in yi magana ba sai an yi bullying ina. I'm no more together with him, kuma bana fata ko a titi ne mu haɗu. So jama'a, Kun ji abin da ya haɗa ni da Babiyana, kuma guess what, har yanzu ban san ta ba. Sannan akwai wani sharrin da ta yi mun, wai ni ne na ce mata ta je ta yi wa Very Dark Man da Tinubu video. Babiana, you always call me a bloody illiterate, that I did not even have a secondary school certificate. How on earth a bloody illiterate will advise you ki zo ki such thing da zai illata rayuwanki? You see, you are killing yourself with your mouth, Babiana. You call me a bloody illiterate. Kuma yanzu kin ce ni na baki shawara. What are you trying to prove to the world? To, jama'a, kun ji abin da ya haɗa ni da wannan baiwar Allah. Ba abin da zan ce sai dai in ce Ubangiji Allah ya sa mu yi tabbataccen tuba kafin mu koma zuwa ga Rabbana. Ubangiji Allah ya sa duk sanda muka mutu Annabi ya san da zuwan mu, ya karɓa bakoncin mu. Light and love to each and every one of you. Kada ku manta, ina sayar da skincare product, manpower, aphrodisiacs, hijabaya. Ku zo ku siya. Ga namba na for more information. Thank you and I love you.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.